Bismillahir rahmanir jama'atin atat farran bi waqtihi wa ghayran talabat wa qasru man safara arba'a burud zuran ishan asalan ilahi na yaqud. Sunnal azanu, an sunnanta kiran sallah li jama'atin atat farra, ga jama'ar da za ta yi sallah ta farilla. Kiran sallah bai zamowa sunna sai ga jama'a. Mutum ɗaya baya kiran sallah, ba a neman mutum ɗaya ya kiran sallah. Mutum ɗaya ce zai kiran sallah dan sallarsa ba daidai ba ne, sai dai idan a halin tafiya ne. In a halin tafiya ne wannan an so ya kiran sallar in yana jeji, in ya zamo yana jeji. Saboda hadisin Abu Sa'id al-Khudri, araka tuhibbul ganama wal badiyata. To kuma sai a sallah ta farilla ne kadai ake kiran sallah. Ba a kiran sallah a duk wata sallah wadda ba ta farilla ba, bi waqtihi, ya zama kuma a wakacin farilla. Ba a kiran sallah ga sallar da take ramawa za a yi, ko wadda gabatar da ita za a yi a kan wakacinta. Wa gairan ɗalabat, ya zama kuma tana neman wasu jama'ar da ta san ita kenan wadda za ta yi sallar, ba aban nema ba ce da ta ce za ta yi kiran sallah. Shi a nan malamai suka ce kiran sallah yakan zamo farilla ta kifaya. A duk wani gari na musulunci a samu wanda za su yi kiran sallah in wakacin sallah ya zama a samu masallacin da za a ce an kiran sallah farru kifaya ne. Domin da a ce mutanen garin gaba ɗaya za su haɗu a kan barin kiran sallah, to sai a yaƙe su. Yana daga tsarin Manzo sallallahu alaihi wasallama cewa in ya je gari da yaƙi baya faɗa wa garin da yaƙi sai wakacin sallah ya yi, in bai ji kiran sallah ba sannan ya faɗa masa. To a kiran sallah a sauran masallatai ga sallah ta farilla ko da juma'a ce, malamai suka ce wannan sunna ce, sunna ce inda ana neman wasu wanda sun san iyaka su ne kada za su yi sallah. Wa ƙasar man safara arba'a burud, haka nan an sunnanta cewa duk wanda ya tafiya, tafiyar da yake ta kai burdi huɗu ko ta haura, ya kasarin sallolin nan da za a faɗa, ma'ana sallolin da suke raka'a huɗu ya mai da su raka'a biyu, zuhuran, ishan, asr. A wato sallar azahar ya ta raka'a biyu, haka nan sallar isha ya ta raka'a biyu, haka nan sallar la'asar ya ta raka'a biyu, ilahi na ya'ud, har zuwa lokacin da ya dawo kuwa daga inda ya fara, daga nan yake kuma denawa. Mimma waras sukuna, daga abin da ya haura unguwanninsu ko gidaddajinsu. In ya fita daga gidajen da ake danganawa ga wannan garin, ko da gidaje ne na gona da mutanen garin suke tarowa ga gidaddajin wakacin noma, to sai ya huce su sannan zai fara kasaru. Sallar da ta riske shi a sannan shine za a ce kasarinta. Ilaihi in qadim, zai daina kasaru in ya zo wajen yayin dawowarsa. In qadim ilaihi, idan ya dawo to yana daina kasaru ilaihi in ya zo wajen. Muqimu arba'ati ayyamin yutim, wanda garin da ya je zai zauna kwana huɗu, wannan ba ya yi kasaru ba sai ya cika sallah. Wannan haka yake a masabanmu da masabar Shafi'awa, saboda hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka dawo daga Hajjatul Wada'i yake cewa kada wanda ya zauna a Makka fiye da kwana uku. Ashe ya nuna kenan an zauna fiye da kwana uku kamar an koma yan gari, wanda wannan hadisin ingantacce ne. Akwai wanda suke kafa hujja da cewa yau ai ga sanda manzo Allah ya tafiya yayi kwana 17 yana kasaru da sauransu. To wannan mu a wajen Malikawa da Shafi'awa ɗaukan da muke wannan shine cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna ne bisa sauraron wani abu, ba ya zauna ne yana mai niyyar zaman ba. Da ya zauna ne yana mai niyyar zaman ba zai kasaru ba. A shi yasa mu ma a wajen mu ko mutum kwana nawa ma zai ci gaba da kasaru, matuƙar dai akwai abin da yake sauraro, daga abin ya yanke zai tafiya. Yana sauraron gobe abin zai zo, bai zo gobe ba, jibe zai zo, bai zo jibe ba, zata zai zo citta, haka dai abin ya dore, to duk zai ci gaba da kasarin sallah. Sai dai inda tun farko ya tabbatar da cewa sai ya kai kwana huɗu kafin abin ya samu. Mandubuha, abin da ake so a sallah ta ya minu ma salam, damaitawa da sallama bi kadar kafil mim, gwargwadon da zai ce kum din. Taminu man sallam, haka nan mustahabi a sallah faɗin amin ga duk wanda yake masallaci a da jaharil Imam, banda liman inda yake bayyana karatu.
Banda liman shi inda yake bayyana karatu ba sai ya ce amin ba, amma akwai saɓani wa fi qawlihi iyaha fil jahri ikhtilafun, yanda mai risala yake faɗa. Wa qawlu rabbana lakal hamdu. Haka nan mustahabin sallah shine mai sallah shi kadai da kuma wanda yake mamu su ce rabbana lakal hamdu a daman amma, banda wanda yake liman, liman shi ba a buƙata ya ce rabbana lakal hamdu. Wal qunutu fi subhi ba da. Haka nan mustahabin sallah al qunutu wanda yake ya bayyana a sallah asuba. Rida, an so mayafi yayin sallah, wato ya zama masallaci ya riƙi mayafi. Wa tasbihu sujudi, haka nan an so tasbihi a halin sujada wa ruku'u da halin ruku'u. Sadulu yadin, haka nan an so a halin tsayuwa ya saki hannunsa, ba to ba ya kabru ba. Wannan ita ce ruwaya mashhura a masabar Malikawa, amma a wajen nasu akwai wata ruwayar da ta ce a ai kabrin ya fi dacewa da sauran masabobin nan guda uku. Takabiruhu ma ashuru, haka nan kuma kabarbari yayin haɗuwa da aiki, duk wani aiki da zai yi da yake da kabbara to ya fara kabbarar yana farawa da aikin, yana fara kabbarar ya zama ya gama kabbarar bayan ya kama aikin. Misali zai ruku'u, zai fara tohowa ruku'un ya fara faɗa Allahu, yanda zai zama ya gama cewa akbar lokacin da ya gama ɗora hannayensa akan gwiwoyi. Hakanan zai sujjada, haka nan dai duk abin da zai yi ya zama ya rubanya da kabbara. Wa ba da an yi ƙomin wasu dahu, amma in ya zaman tsakiya to wannan baya cewa Allahu akbar sai ya miƙe tsaye. Wannan shine ruwaya mashhuriya wajen Malikawa cewa sai ya gama miƙewa tsaye sannan zai ce Allahu akbar. Wa aqadahu salasa min yumnahu, mustahabin sallah wa aqaddu ne wa aqadahu salasa, an so ya ƙulla yatsunsa guda uku na dama, wato yatsu uku ladar tashahhudi yayin tahiya, wa basdu mahala, ya miƙar da sauran yatsun guda biyu da sababa da ifhama. Tare ku sababatiya, an so ya ringa motsa yatsansa na sababa hina tala lokacin da yake karanta tahiya. Wal badna min fahzir rijalun yub'idu, maza an so a halin sujada su nisanta cikinsu daga cinyarsu, ya zama sun miƙe ƙafafun nasu daidai, ba yadda zai zama cikinsu na kan cinyar ba. Wa mirfaqa min rukbati, haka nan su nisanta a gwiwar hannu daga wato su nisanta a mirfaƙinsu daga gwiwarsu, iz yasjuduna yayin sujada, su buɗe haka kasi haka yanda zai zama sun haɗa a mirfaƙin nasu da gwiwarsu, to a su buɗe. Wasifatul julusi, haka nan zaman siffa ta zama ita ma an so ta a sallah, shine ya zauna bisa ɗorewansa ya kafa wannan kafar wannan kuma ya kwantar da ita, wato ya kafa kafar dama ya kwantar da kafar hagu. Tamkinu ladi min rukbatayhi fi ruku'i, haka nan an so ɗora hannaye, tabbatar da hannayensa akan gwiwoyinsa a halin ruku'u. Wazidi nasbahuma, ka daɗa cewa ya kafa su, wato kwantar da su haka ba, a'a ya kafa su haka. Qira'atal mamumi fi sirriyatin, ka ƙara cewa mustahabi ne mamu ya karatu a sallar da liman yake ɓoye karatu. War alyadaini faƙata fila da sujudi hazwa uzni, haka nan kuma ɗora hannaye yayin sujada daura da kunne, lokacin da ya sujada ya zama hannayensa suna daura da kunnensa, ya kafa su daura da kunnensa, faƙata fi ka ba abin da ake faɗa. Wakaza raf'ul yadaini inda lihrami, haka nan yana daga mustahabin sallah daga hannaye yayin kabbara harama, ku za ka riƙi wannan. A wajen Malikawa ruwa da tafi shura daga gare su shine daga hannun waje ɗaya ne, ba a ɗagawa yayin tafiya ga ruku'u ko yayin ɗagawa daga ruku'u. Tadwiluhu subha, haka nan an so ya tsawaita karatu a sallar asuba wa zuhura ko a sallar azahar suratayn, ya tsawaita surorin guda biyu. Tawassudul isha, an so tsakaita karatu a sallar isha. Wa qasrul baqiyayyin, an so takaita karatu a sauran sallolin guda biyu, wato a magarba da la'asar. Ka suratul ukhra, kamar yadda aka so a takaita sura ta ƙarshe daga sura ta farko. Sura da zai karanta a raka'a ta biyu ya zama bata kai tsawon wadda ya karanta a raka'a ta farko ba. Kazal wusda, haka nan zama na tsakiya aka so ya takaita shi daga zama na ƙarshe. Zama na tsakiya zama bai tsawaita shi kamar tsawaita wadda yau zama na ƙarshe ba. Ustuhib sab'u yadin war'a, an so yayin da ya taho sujada a ce hannayensa sun fara zuwa ga ƙas kafin gwiwa, Kafin gwiwa kafafunsa. Wafin rabin rukab, yayin ɗagawa kuma, yayin da zai miƙe ya zama gwiwoyinsa sun fara ɗagawa. Wa karihu basmalata, malamai sun ƙi yin bismillah a sallar ta farilla, ta'awuza ko faɗin ta'awuzi. Malikawa a wajensu faɗin ta'awuzi a zulam na shiɗan na a sallah ta farilla karahiya ne, haka nan yin bismillah. Amma akwai ruwayoyi har guda huɗu bayan a kan ita bismillah. Bayan wannan ruwayar akwai ruwaya cewa a'a ya halatta, akwai ruwaya cewa an so, akwai ruwaya cewa wajibi ce a filfari, wato a sallah ta farilla. Wasu juda fisaubi, haka nan sun ƙi yayin sujada ya zamo ya ɗora wani tufafi a ce a kansa zai sujada. Kaza kauru imamatin, haka nan karahiya ne ya sujada akan naɗin rawaninsa, wa ba'ar kumi ko sashen hannun rigarsa, wa hamlu shay'in fihi. Hakanan karahiya ne yana sallah yana riƙe da wani abu a hannun rigar, aw fi famihi ko a bakinsa, yana sallah yana riƙe da wani abu a bakinsa. Qira'atu lada sujudi, hakanan yin karatu yayin sujada, karanta Qur'ani a halin sujada karahiya ne, war ruku ko a halin ruku, tafakkurul qalbi, hakanan tunanin zuciya bi ma'ana fashi hutu da duk abin da ya kore tsoron Allah. Wa basu, hakanan wasa, yana sallah yana wasa da wani abu, walil tufatu ko waiwaye, wa du'a asna qira'atin, hakanan yin addu'a tsakiyar karatu, kaza in raka'a, hakanan ya tsaya yin addu'a idan yana cikin ruku'u. Tashbiku na farqatul asabi, hakanan an ki ya sarrarraka yatsunsa, yana sallah yana ɗora wannan yatsan kan wannan yatsan, ko kuma yana ƙwararrasa su suna ƙara kwas-kwas. Ta hassuru, hakanan karahiya ne ya riƙe kwiɓinsa, yana sallah ya tsaya yana riƙe da kwiɓinsa. Ta gamiru ainin, hakanan rufe idanu, yana sallah ya rufe idanunsa saboda kai ya bayu zuwa da awar hushu'i a zahiri, tsoron Allah a zahiri wanda ba lalle a baɗinin haka yake ba. Malamai suka ce inda aka ce karahiya ne fa ya rufe idanun nasa in yana sallah, in baya jin tsoron duba ga muharrami, amma yana jin tsoron zai dubi abin da yake haramin ya duba, in ya buɗe su to wannan abin da ya fi ɗin sai ya rufe, in kuma ma ya tabbatar zai kalli muharramin abin da yake haramin ne ya kalla, to sai ya zama wajibi ya rufe. Tabi'i wanda yake mai bi, wato wannan zarar tatmimul baiti ne. To alhamdulillah, naka kai ma kai 15.
Zai kai. Allah ya sa.
Tunda wancan ba a yi musu 30 ba, ya kama ba
Allah ya ƙara.